Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato yaƙi tsakanin Amurka da Iran da kuma Isra'ila yana nan yana ci gaba da samun canje-canje. Dama shi rayuwa yana da kyau ka ga azzalumi yana tafiya ƙasa a idanunka, saboda abu ne na farin ciki. Kamar yadda muka gaya muku a baya, lallai wannan alamu ne da take nuna lallai wato mulki da kuma yadda Amurka take yin abin da ta ga dama a duniya ya zo ƙarshe. Wato a yau Saudiya ta fitar da wata labari, wanda wannan labarin ta bala'in burge ni sosai, kuma zan so a ce sun kasance akan wannan jawabin da suka fitar kuma su yi ƙoƙari na wajen cewa sun aiwatar da shi. Wato shugabannin Saudiya sun fito sun tabbatar da lallai ba za su ci gaba da wato neman Amurka ta ci gaba da kare su ba. Saboda ya tabbata yanzu shugaban ƙasan Amurka shi ma karan kansa yana neman yadda zai sheto kansa daga cikin problem ɗin da ya jefa ƙasarsa ciki. Don haka su suna ganin wato depending akan Amurka, lokaci yayi da za su ja baya, kuma jan bayan wato alkhairi ne a gare su a nawa ganin. Saboda akwai wato agreement na kayan yaƙi da suke siya a Amurka, wanda suke ba ma Amurka billions of dollars, wanda hakika a wannan yaƙin da aka yi tsakanin wato Amurka da Isra'ila da kuma attacks ɗin da Iran ta kai ma ƙasashen Larabawan nan, musamman ƙasar Saudiya, wa'annan makamin ba su wato nuna wani tasiri da ya nuna lallai wato ƙasar Saudiya ta kasance a tsare ba. Lallai wannan abun baƙin ciki ne kuma abun kunya ne ga ita ƙasar Amurka, wanda idan kuka lura hankalin Amurka gabaki ɗaya ya koma ne kan Isra'ila. Hatta Iron Domes ɗin da suka ajiye a wato Ukraine ma sun ɗaɗɗauko su, wanda suka ajiye a yankunan Larabawan nan duk sun ɗaɗɗauko su sun zo sun ba ma Isra'ila, wanda hakan ya tabbatar da lallai dama kawai kuɗin Saudiya suke ci da sauran ƙasashen Larabawan nan ba tare da suna ƙaunar su ko so su kare su ba. So don haka Saudiya yanzu tana neman yadda za ta juya baya ta koma ta yi ƙoƙari wajen kare kanta da kuma al'ummarta. Allah ya bata nasara, Allah ya bata sa'a. Dama mu a koda wani lokaci muke ƙoƙarin mu shine su gane lallai wannan abubuwan da suke yi ba alkhairi ba ne, kuma musulmin duniya ba su alfahari da abubuwan da suke yi. Don haka Allah ya taimaki ƙasar Saudiya, Allah ya taimaki ƙasar Iran, Allah ya taimaki dukkan ƙasashen musulmai, kuma dukkan wata ƙasa da take neman kawo mana tashin hankali a duniya Allah ya kawo ƙarshen ta. Sannan dukkan wata ƙasa da take neman kawo zaman lafiya Allah ya taimake ta.